Na zo wannan wuri ne saboda muhimmancin shi wannan taron. Already lokacin da shi dan majalisa ya zo ya tsara wannan abu, mun riga mun turo kwamishina na internal security saboda harkar ta security ce. Amma dai muhimmancin taron ya sa na ce sai na halarci wurin. Na farko kenan. Na biyu kuma amintaka ta da shi wanda ya tara taron nan wurin, da kuma soyayya ta da ke tsakanin Kankiya, Kusada da Ingawa, na ce sai na zo nan wurin na ce wannan alƙawari. Makasudin shi wannan taron shine a tara masu ruwa da tsaki, a farkar da su abubuwan da ya kamata su yi saboda a tunkari wannan matsala ta tsaro. Idan jami'ai na gwamnati da iyayen ƙasa da jami'an tsaro da sauran al'umma suna aiki iri ɗaya, ana za a iya fuskanta abun nan baki ɗaya, kuma Ubangiji Allah zai kawo mu sauƙi. Amma idan abin da gwamnati ke yi da wanda jami'an tsaro ke yi da wanda iyayen ƙasa ke yi da wanda al'umma ke yi duk daban-daban ake yi, to babu coordination, sa'annan samun nasara zai yi wahala. Hatta matsalolin informants da ake magana, wanda su ne manya-manyan matsaloli na tsaron nan, idan ana haɗe wuri guda, ana abu guda, ana share information ɗaya, na tabbatar muku ga Allah abun nan ba zai daɗe ba, za a kawo shi. An jawo masana kan wannan harka, za su ba da lacca yau na kan abubuwan da ya kamata a yi. Ina fatan Ubangiji Allah ya sa za a yi saurare da kunne na basira. A tsaro na wurin ya zo a matsayin shi na kwamishina na kuma wakilin gwamna, amma kuma shi ma resource person ne, saboda duk abin da ake na tsaro nan jihar Katsina babu wanda bai cikin kanshi ya san shi. Saboda haka a yi saurare, Ubangiji Allah kuma ya sa mu karu da abubuwan da za su faɗa. Jama'a, muna da wasu taruka da za mu tafi, amma dai na keto na ce sai mun zo koyaya ne dai mu ba ku ƙwarin gwiwa cewa abubuwan nan fa da gaske ake, kuma a sa ita jihar da shi mai girma gwamna cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa, Allah kuma ya kare ita jihar daga waɗannan bala'o'i na rashin tsaro da ke damun mu. Ubangiji Allah ya sa tashi taro lahiya, Ubangiji Allah ya sa kuma a ƙaru da abin da za a faɗa. Assalamu alaikum.